الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام
على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد
وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabin mu Muhammad da alayensa da sahabbansa da wanda sun kabi su da kyautata har zuwa rana ta ƙarshe. Bayan wannan, muna masu jaddada godiya ga Allah wanda ya rayar da mu ya kai mu yau ranar Lahadi 8 ga watan 11, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1447, wanda wannan ya yi daidai da yau 26 ga watan 4, miladiyar shekara ta 2026. Cikin yawar Allah da kaddarawarsa, duk da mun samu wancan sati saboda wata lalura ba mu yi karatu ba, amma dai yau Allah Ubangiji cikin ikonsa ya kaddare mu da sake haɗuwa don mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba. Don mu manta ba, muna karatu cikin wannan littafin namu mai albarka, shine littafin Riyadus Salihin na babban malamin Imam Nawawi. Kuma muna cikin littafin abubuwan da an ka hana, an kai hani a kansu. To cikin wannan littafin yau za mu tashi, ko shekaran jiya mun tsaya babi na 315, yau za mu tashi babi na 316. Babin da malam ya yi ma suna babun nadabi man halafa ala
fara ghairaha khairan minha. Babi zai bani an so wanda ya rantsuwa akan wata rantsuwa, sai ya ga wata wannan rantsuwa ita ce mafi alkhairi daga ita wannan rantsuwa. An yaf'ala zalika al-muhalifu alaihi, shi aikata wannan abin da ya rantsuwa a kai. In na cewa bai yi na, ya rantsuwa bai yi, amma da ba sai ya ga cewa yi shi ya alkhairi, shi ya aikata wannan abin wanda ya rantsuwa akan bai yi. In na cewa zai yi na, sai ya ga bari shi ya alkhairi, sai ya bari. Ya ce summa yukaffir an yaminihi, amma sannan sai shi kafara akan wannan rantsuwar da ya yi. Wannan babi bai karanta da mu wannan. Misali, mutum na ya rantsuwa da Allah, ya ce na rantse da Allah ba zan koma zuwa cikin jama'a in yi sallah ba, da a yi sallah da ni ba, sai dai in rinka yin sallah tare da saboda wani abu daga cikin abubuwan da sun faru. Bayan ya wannan rantsuwa sai ya gane cewa kai ai ya maka ne illa idan ya bar zuwa cikin jama'a suna yin sallar jam'i don falalar da take da ita. To ya tahi ya shiga jam'i ɗin nan ya ci gaba da yin sallar, saboda yanzu ya gano cewa ya yi alkhairi bisa ga shi ne. Misali, ko mutum da misali ya rantsuwa zai yi kin ɗan uwa ne, wallahi babu shi babu shi, sai ya ga cewa a'a a'a, kai sadar da zumunci nan shine mafi alkhairi, to ya kai sadar da zumunci nan, sai ya kafara akan ita wannan rantsuwa da ya yi. To wannan shine abin da babin zai karanta da mu. Misali, hadisi na farko cikin wannan babi, wanda yake shine hadisi na 1715 cikin wannan littafin namu, an Abdurrahman ibn Samura radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Samura, Allah Abdurrahman dan Samura, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya ce ne, idan halafta ala yaminin, in kai rantsuwa akan wata rantsuwa, kamar misalin da muka gabatar, fara'aita ghairaha khairan minha, sai kaga wata wannan rantsuwar ita ce mafi alkhairi, to fa'atil ladhi huwa khairun, ka zo ma wannan abin da alkhairi ka yi shi, wa kaffir an yaminika, sai kai kafara akan rantsuwar. Misalin da muka buga da ga misalai na abubuwa da yawa. Ka ce wallahi ban koma zuwa makaranta, bayan ka yi wannan rantsuwa kuma ka kuduri ga zuciyarka ba ka koma zuwa, da baya sai kai tunani kai zuwa na alkhairi na kai, to sai ka tafi makaranta. Bayan ka tafi sannan kuma sai kai kafara a kai wannan rantsuwar da kai ta cewa wallahi ba za ka koma. Kana ciyar da wani ko kana ɗaukar ɗawainiya ta wani, kamar yadda Sayyidina Abubakar Bawa ne wanda shi yake ɗauka duk ɗawainiyarsa. Sai gashi an same shi da hannu cikin waɗanda suka yi ma Aisha kaza. Sai ce na rantse da Allah ba zan koma ce da shi. Sai Allah ya ce wala ya'talu ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba. Da su yi rantsuwa waɗanda Allah ya balewa, da su yi rantsuwa cewa ba su koma taimaka ma waɗanda suka taimaka ma. Allah ya ce wala ya'fu wala yasfu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku kawar da kai ku yayi, sai kafara. Don haka wannan hadisi kaga kuma sai ya gabatar da cewa ma ka fara tafiya ka yi wannan abin da kace ba ka yi. In kuma na yi na kace za ka yi, to sai ka fara barin wannan abin sannan ka yi kafara. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi na Abdurrahman da Sumura ke. Hadisi na biyu wanda yake shine hadisi na 1716 cikin wannan littafin. An abi wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce man halafa ala yaminin, duk wanda ya rantsuwa akan wata rantsuwa, fara'a ghayraha khairan minha, sai ya ga wata wannan rantsuwa ta yi alkhairi daga rantsuwar da yayi, falyukaffir an yaminihi, shi kaffara akan wannan rantsuwar da yayi, wal yaf'al alladhi huwa khaira, sai shi aikata khair, sai shi aikata abin da yake shine alkhairi. To idan kuka duba wancan ruwaya sai aka ce shi fara yin aikin, wannan ruwaya ta Abu Hurairah sai aka ce falyukaffir, ya fara yin kafara. Wa Muslim. To wannan idan akwai dama to sai kai umarni da wannan hadisi ka fara yin kafara din sannan ka ce kai wannan aiki. Idan kuma a'a aikin mai buƙata a yi shi yanzu ɗin nan, to sai ka fara yin shi daga baya sai kai kafara. Duk hadisan sun tabbatar da haka. Wancan ya tabbatar da sai ka yi aikin sannan kai kafara. Wannan kuma ya tabbatar da cewa sai ka yi ne, sai ka yi kafara sannan ka je ka jima wannan aiki. Wa Muslim. Don haka ba za ka doge ba kai yi rantsuwa ba za ka yi abu ba, kuma yi ne shi ya zama alkhairi. Ko kai rantsuwa sai ka yi abu, bari ne shi ya alkhairi. Ka ce a'a kai wallahi ka riga ka rantsuwa a matsayin ka na musulmi, ka rantsuwa, eh to ko ba ka gane ba zuwa ka gane da kai shikenan sai ka taso daga wannan rantsuwar da kai ka je kai wannan abin. Ni aka gaban ka kafara za ka yi, ya za a yi kafara? Karatun mu na gaba za mu gani. Rawahu Muslim. Hadisi na uku ƙarƙashin wannan babi, hadisi na 1000 kenan da 717. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu, daga Abi Musa Allah ya kara ma Abi Musa yadda, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata ga manzo Allah ya ce inni wallahi insha Allah la ahlifu ala yamini, ya ce ni ina rantsuwa da Allah, in ko Allah ya so ba zan yi rantsuwa ba akan wata rantsuwa, summa ara khairan minha, sannan in ga wata wannan rantsuwa ita ce mahi alkhairi daga ita rantsuwar da ni rantsuwa akai, illa kaffartu an yamini, manzo Allah ya ce face sai na kafara akan rantsuwa. Wallahi manzo Allah sai da rantsi, duk sanda ni wata rantsuwa sai na gane kishiyar ita ce mahi alkhairi, manzo Allah ya ce wallahi sai na kafara akan wannan rantsuwa. To balle ni ko kai. Don haka duk abin da kai rantsuwa ko mina ne kayi kudurin zuci. Kun ga dai baya ko kuma in ba kuma ta mun yi rantsuwoyi guda uku nan. Akwai yaminul gumus, wacce wanda da gangan ka san abu ba haka yake ba da kai ƙarya, wannan ba ta buƙatar kafara. Kafara ba ta maganin ta, sai dai kai istighfari. Amma wannan wanda ka riga ka kudurta da zuciyarka ba ka yin abin nan, sai ka gane yi ne shi alkhairi, ko sai ka yi sai ka gane bari shi ya alkhairi, to ya ce aka magana akan ta. Yace wa ataitu alladhi huwa khair, kuma sai in zo ma abin da yake shi ne alkhairi. Muttafaqun alayhi. Yace in dai ni ga haka nan manzo Allah ya ce wallahi sai na yi kafara in so mu in yi wannan abin da yake shine alkhairi. Sai hadisi na huɗu ƙarƙashin wannan babi wanda yake shine hadisi na 1718 a cikin wannan littafin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa la an yalajja ahadukum fi yaminihi fi ahlihi, lalle ɗayan ku ya naci ya doge a cikin rantsuwa ta ga iyali ne, ma'ana cikin mutane ne, asamun lahu inda Allah ta'ala min an yu'diya kafaratuhu allati faradallahu alayhi. Yace lalle ɗayan ku ya nace cike ta rantsuwa cikin mutane ne, to zai zamanto cewa mai yawan zunubi ko a wurin Allah sai in ya bayar da kafara wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta gare shi.
Idan mutum misali yana yawan rantsuwa cikin jama'a, to zai zama yawan zunubi. Mi an magani? Sai in yana yin kafara. Kawai kai ka riƙe rantsuwa ita wani kambe gare ka wanda zaka ce kai ba ka yi abin nan, an ka ce ka ce to rantsuwa ne, ko an ka ce ka bari sai ka riƙe kawai ka mi ni rantsuwa ni ba zan yi ba. A to babu abin da ya alkhairi gare shi sai dai zai ba da kafara, sai shi abin da sai shi kafara allati faradallahu alaihi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala farlanta akan shi. Muttafaqun alaihi. Qawluhu, magana annabi inda ya ce yalajja bi fatahi lam, ayyama lamun wasalin sama, wa tashdidil jim, a ce walajja, ay yatamada fiha, sai in mutum ya doge cikin wannan rantsuwa shi na kai, wala yukaffiru, bayyan kafara. Wa qawluhu inda ya ce asamu, huwa bisa'il musallafa, ana karanta wannan kalma da sa'u mai 'ya'ya uku, ai aksar isma, sai zai ya koma mai yawan zunubi kenan in ya zan koshe zai ta rantsuwa don ta zama wata kariya gare shi. Don haka ya ku yan uwa, abin da zai samuwa ga ɗan adam idan halafa ala yaminin, inda ya rantsuwa wata rantsuwa sai ya ga wata wannan rantsuwa ita ta fi alkhairi gare shi, to ya zo ma abin da alkhairi sannan ya yi kafara, ko kuma ya yi kafara sannan ya zo ma wannan abin da shine alkhairi. Wannan shine ƙarshen kuma wannan babi namu na bayani cewa idan mutum ya yi rantsuwa irin wannan ta kudurin ba zai yi ba, ko kuma zai yi, sai ya ga cewa rashin yi din ko yi din shine alkhairi gare shi. Kai sai za mu shiga babi na gaba, babi na 317, shi kuma babul afu an laghawil yamin. Babi zai muna bayanin an yi rangwame, an yahe muna game da yasasshiyar rantsuwa. Kun san mun yi yaminul gumus baya, yanzu kuma mun yi rantsuwar da mutum ya yi ƙudurin zuci har a cikin zuciya ta shi yana nufin bai yi din, ko kuma a'a sai ya yi din. To bayan faɗa mana ita kuma kafara za a yi, to yanzu kuma sai yaminul gumus, a sai lahul yamin, yasasshiyar rantsuwa, ita kuma an yi rangwame gare ta. Wa annahu la kaffarata fihi, ita yasassan rantsuwa babu kafara ciki. To kamar ka ce wacce ce aka ce ma yasassan rantsuwa? Tunda ita wacce an ce sai dai kai ta istighfari, Allah ya ga dama shi ya mata yi musu yaminul gumus. Wannan kuma ita ce wadda ita za ka yi kafara. To sai kuma wannan ita wadda an yahi akan ta, ita kuma ko kafara babu. Wa huwa ma yajri ala lisan bi ghairi qasd, ita ce irin rantsuwar da take gudana ga harussan mutane ba tare da mutum ya haka ya kame ba. Kamar mu musamman jihar Sokoto mun saba ya arwala haka an ka ce wani arwala ta suka dace yi wallahi wallahi a duk gana zane tasha na zane bi kaza misali. To irin wannan lau mai yadda ta riga ba ma da manuwa ba har a ga an riga ta ce ma ita an yi rangwame gare ta, babu kafara gare ta, kuma ba a cewa kai ta istighfari. Al-yamin ka qawlihi alal ada, ya ce bi ghairi qasd al-yamin, mutum ba tare da yana nuhin rantsuwa da yi ba, ka qawlihi alal ada, kawai maganar mutum ga al'ada ko mi aka saka jana la wallahi wa bala wallahi, a'a yi wallahi, a'a wallahi. Irin wannan rantsuwa ita ba sai mata kafara ba. Malaman fiqh malikiya suke cewa ko kuma a'a, hakika ni ka san abu ga ya can shi ɗin nan, amma shi bayan baro ka an canza shi da nan an ka kawo wani wanda ba shi ba. Misali doki ka baro an daure can, bayan ka taho kuna kaza an ka ce mina na wurin, sai ka ce a'a doki na wallahi wuce doki na. Sai ta bayyana ashe bayan wuce kyau ka an jaye doki an kawo jaki wurin an daure. To kaga wannan ita ba ta da kafara ba. Suka ce ita tana daga cikin irin wannan. Wa nahwu zalika, da abin da ya kama da wannan. Qala Allah ta'ala, sai ta Allah madaukakin sarki ya ce la yu'akhidhukum Allah bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yasasshiyar rantsuwa a cikin rantsuwoyin ku, Allah baya kama ku da laifi in kun yi ta. Kaga Allah da kansa ya ce wannan. Walakin yu'akhidhukum, sai dai Allah yana kama ku da laifi in kun yi rantsuwa. Wace irin rantsuwa? Bima aqadtumul ayman, da irin rantsuwar da kuka kudurin zuci, irin wanda bayanin ta ya gabata ɗazu, wanda ka kudurta cikin rayuwa ka iya haka nan din na ba ka yi ko haka nan din na sai ka yi. To wannan ita ce wadda Allah yake kama ku. Amma irin wannan yasasshiyar rantsuwa sai Allah ya ce ita kan Allah bai kama ku laifi. To can baya ana ta cewa mu yi kafara, mu yi kafara wacce rantsuwar da mun kai bayani. To sai Allah ya ce fa kafaratuhu, abin da aka kafara wanda ya yi irin wannan rantsuwa, it'amu asharati masakin, Min awsat ma tut'imuna ahlikum, ya ce shine ciyar da miskini 10 daga abinci na tsaka-tsakiyar abincin da kuke ciyar da iyalinku. Ba abincin mawadatan gari ba, ba abincin matalautan gari ba, abincin da waɗanda a 'yan tsaka-tsakiya suke ciyar da iyalansu da shi. To iri ne in mutum ya irin wancan kafara, shine zai ciyar da miskini 10. Allah sa kuna tare ni. Yanzu misali, wanda an mawadaci yana da wadatar da zai ci irin Illela, mi zai ci, mi suka ci?
Irin doya.
To kaga to ba irin wannan abincin ba. Sannan wanda aka talaka fa zubabbe, wanda shi sai an da kyan ma a samu abincin da Ko da ci ko wani abin da ya kama da shi ko.
Dawa da masara.
To abincin da dai na tsaka tsakiya suke ciyar da iyalinsu shine za ka ciyar da miskini 10.
Kuma shinkafa.
To shi ne sai malaman fiqh Malikiya sun ce za ka ba shi mudu ko wani mutum, sai suka kiyasi mudu na ciyar da shi. To amma wasu malamai suna ganin cewa ai ka ba mutum kuma mudu wanga ba ta ci abinci, har yanzu dai ba abinci ka ba shi ba. Ka yi mi ka ciyar da mutum 10 shine ka yi abinci wanda za ka ba mutum 10 su ci su koshi, shine kafara in ka yi irin wancan rantsuwar da muka yi. Ba irin wannan da aka magana da ita Allah ya yaye akan ta. Ya ce au kiswatuhum, ko kuma mataki na biyu, in baka da abincin da zaka ciyar da miskini 10, to sai ka tufatar da ka yi ma mutum 10 miskini, wai mutane miskine guda 10 sutura. Shine aka ci kowa da za su isa su sallah. In maza ne irin dogayen riguna, rigar da za a yi ta zubo daga bakin kafaɗa abin da ya kwasa. In mata ne kuma waɗanda za su isa su da yi sutura da za ta isa sallah. Au tahriru raqaba, ko kuma mutum ya ɗiyautar da boya, mataki na uku, wanda ya rantsuwa ba zai yi ba sai ya ga yi da shi alkhairi, ko sai ya yi sai ya ga bari shi alkhairi. Fa man lam yajid, sai Allah ya ce to wanda bai samu, bai da dama ta ciyar da miskini 10, bai da dama ta yi mutum 10 sutura, bai da dama ta ɗiyautar da boya, ko yana da dama babu boya, to sai Allah ya ce fasiyamu salasati ayyami, to sai shi azumin kwana 3 biye da juna. Su ne kafara ta wancan rantsuwar da muka ci ta bayani da. Fa kafaratu ay, sai ce zalika kafaratu aymanukum, wannan in ji Allah shine kafara ta rantsuwoyinku. Idan halaftum, idan kun kai rantsuwoyi ba za ku yi ba sai kuka ga shi a alkhairi. Idan kun kai rantsuwa sai kun yi, sai kun ga bari shi ya zama alkhairi. Wa fazu aymanakum, dan haka ku kiyaye rantsuwoyi. Ba a saka rantsuwa haka gaban da. Ka tabbatar da duk abin da za ka rantsuwa sai abin da yake ya zama dole, sharuɗan nan sun cika, za ka yi rantsuwa da Allah kuma akan gaskiya, kuma yadda za ka rantse ma zai amince in ka rantse masa. Suratul Ma'ida. Hadisi na ɗaya a ƙarƙashin wannan babi, wanda yake kuma shine hadisi na 1719 a cikin wannan littafin namu mai albarka. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya ƙara ma Aisha da ta ce, unzilat hadhihi al-aya, wannan aya da muka karanta ta sauka, ko an saukar da wannan aya cewa la yu'akhirukum Allahu bil laghwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da laihin yasashin rantsuwoyin ku da kuka yi. Ta ce fi qaulin rajul, to shi Aisha sai ta fassara ta ce shine faɗin da mutum zai yi yana cewa la wallahi wa bala wallahi, irin maganganun da aka ce eh wallahi, a'a wallahi. To ita ce, to ita ce fassarar lagaw fi aymanikum da Allah ya ce Allah baya kama ku da irin yasashin maganganu. To haka irin waɗannan rantsuwoyin, kaga mu wannan Sokoto har abu ya zama mana jiki. Ana cewa kawai zaka za ce wallahi makaranta na gani ko wallahi son nake in yi kaza misali. To irin waɗannan rantsuwoyin saboda i zan yi wallahi ko a'a wallahi ba zan yi ba, waɗanda ya sashen ba ma da nuhin zuci ba, kuma ba ta da zuciya ta kudurta abin ba. To irin waɗannan su ba su da komai, an yaye, babu, ba sai an yi istighfari ba, ba sai an yi kafara ba. Irin wanda muka yi ɗazu ita ce da kafara, irin ta karatun mu da ya gabata ita ko ita ce da istighfari, mutum shi da istighfari da neman tuba, dan Allah ya ga dama shi ya mai, bai ga dama ba shi kama shi da laifi mai azaba gwargwadon wanda Allah ya so. Allah shi kare. Ku dubi yadda addinin musulunci ya karanta da mata rantsuwoyin da mun kamar su kamar banza, ga tsarin da yadda an karanta da. Babi na gaba, babi na 318, babu karahatul halif fil bai'i wa in kana sadiqan. Babi zai muna bayanin an karhanta rantsuwa cikin saye da sayarwa, ko da ko mutum na da gaskiya. Abinda ka sayo naka, ko da ko haka yake. Shi ne ya ce ya'ani ma'ana hadha anna al-insana, cewa mutum an karhanta shi rantsuwa wurin saye ko sayarwa, walau kana sadiqan, ko da gaskiya na. Fa masalan, Misali, yukrahu an yaqul, an karhanta mutum ya ce wallahi laqad ishtaraytuha bi mi'atin walau kana sadiqan. Kawai ka ce akuyar nan ta wallahi wallahi naira 100,000 ne sauta, ko wallahi 100,000 ne so wayan nan, ko da da gaske na, an karanta cikin kasuwanci kana rantsuwa cewa kaza ka so shi da wani saiwa da sai soka don rantsuwa ciki, to an karanta wannan ko da da gaske din na, balle waɗanda ka ƙarya. Sai na malaci to fa in kana kadiban sara zulman. To kaga in ƙarya ta mutum ya kasance yayi zalunci, zalunci na ala zulmin ala zalunci, wal iyad billah. Law qala wallahi laqad ishtaraytuha, ina mutum zai ce wallahi na so wannan dabba ko wannan waya ko wannan abin da dai ya sai suwa bi mi'atin, cewa wai ya so ta naira 100,000, walam yashtariha illa bi 80, kuma bai so ta ba face 80,000 ya so ta. To kaga zalunci bisa zalunci. Ko da ma gaskiya na ga wurin haka nan ka so ta, an hana ma kai rantsuwa cewa sai ka ce wallahi kaza na so ta, bare ma a ce ƙarya ce. To mutum ya kaga ya ce zalunci bisa zalunci, kamar ɗabi'ar da mutanen mu kai yanzu. To mutum duk ana wallahi ni ma kaina kaza take gare a to wannan duk an hana addinin mu na musulunci. Hadisin mu na farko cikin wannan babi, wanda yake shine hadisi na 1720, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah, Allah shi kara ma Abu Hurairah da ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah yana cewa alhalifu manfaqatul lisal'a, lalle ita rantsuwa tana zumbuce, tana hizge albarkar kasuwa. Kasuwanci, hajar kasuwanci ana rantsuwa cikin ta, to rantsuwa na zumbuce wannan albarkar da aka samu cikin kasuwanci. Mamhaqatul lil, kuma rantsuwa cikin kasuwa tana shafe albarkar kasuwanci. Don haka ya yan uwa, shi yasa za ka ga wasu gashi kan ana ta zuwa ana saye, amma saboda maganar annabi ta tabbata cikin wannan kasuwancin cewa duk wanda ka yi rantsuwa ka ji mutum na wallahi magani na gashi, duk in ka yi kaza ba ka samu iri ne ko kaza da abin da ya kama da shi, wannan rantsuwar tana sunkuce, tana hizgi albarkar da a cikin kasuwa, kuma ta shahi albarkar da aka samu ta kasuwanci. Muttafaqun alayhi. Hadisi na biyu kuma wani shine hadisi na 1721 a cikin wannan littafi. An Abi Qatada radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, lalle shi Abu Qatada ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wa kasratul half fil bay. Annabi ya ce na yi muku kashedi, na hane ku da yawaita rantsuwa a cikin saye da sayarwa. Kasuwancin ku da kuka yi kuna rantsu, ku yi ta rantsuwa ciki. Yace na ji manzon Allah ya ce fa innahu yunaffiqu thumma yamhaqu, lalle yana hizgi albarkar da a cikin kasuwanci, sannan kuma ya shahe duk aka albarkar da a cikin kasuwanci. Kaga maganar annabi ta tabbata ga kasuwancin da aka sai yanzu ana samun ciniki, amma tun da wannan magana ta annabi ta tabbata cikin rantsuwoyin da muka ta yi a cikin kasuwancin mu, sai zan Allah ya haska duk albarkar da aka samu cikin kasuwanci, kuma Allah subhanahu wataala duk ya shahe albarkar wannan kasuwanci. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Allah ya ba mu ikon kiyaye. Babin mu na gaba, babi na 319, ya ce babu karahati an yas'al al-insan bi wajhi Allah ghayr al-janna. Babi zai mana bayanin an karhanta mutum ya roƙi da huskar Allah, ya ce Allah ina roƙonka saboda huskarka mai karimci, kuma ya roƙi wani abu aljanna ba daga cikin wasu abubuwa da aka roƙo na duniya. Ya ce falamma kanat aljannatu azam mas'ul, lokacin da aljanna ta kasance duk wani abin da za a roƙo, ita aljanna ita ce abu mafi girma. To ko lalle dan adam an hana mai ya roƙi Allah ya ce Allah ina roƙonka da fuskarka wani abu wanda ba aljanna. Fala tas'al bi wajhi Allah shay'an min umuri dunya. Don haka ana cewa ya kai dan adam, da ka roƙi Allah ka ce mu Allah kana roƙo ne da fuska ce, kuma ka roƙi wani abu daga cikin al'amuran duniya. La taqul, kada ka ce Allahumma inni as'aluka bi wajhika an tu'diyani baitan askanu. Ya Allah, ina roƙonka da fuskarka mai karimci, Allah kada ka bani gida. Kada ka ce ka roƙi Allah wannan, ka ce kuma ka roƙi Allah da fuska ce, amma ya zama gida na daga cikin gidan duniya da ka roƙi.
Aw sayyaratu arkabuha, ko kace ya Allah ina roƙonka ka bani mota ta zan hawa, aw ma ashbaha zalika, ko abin da ya kama da wannan. Yace li'anna wajha Allah a'zamu min an yus'ala bihi shay'un min ad-dunya, domin huskar Allah ta hi ƙarfi haka nan, girman ta ya hi girman ka ce Allah ina roƙonka da huskarka Allah ka bani wani abu daga cikin al'amuran duniya. Don duk abin da ka sani ƙasa yake ba kuna mai daraja wanda ya kamata a ce an roƙe shi ba da huskar Allah. Ba haka shi na za a kawo mana dalili akan cewa an hana mu duk lokacin da Allah ya Allah ina roƙon ka duk wajen hikal karim to zan aljanna ta ko a neman tsari na za ka yi daga wuta. Domin neman tsari daga wuta to kenan shi ma roƙo na shiga aljanna. In ka roƙi aljanna direct ko kuma in ka nemi tsari daga wuta, to ai wanda Allah ya tsare shi daga wuta aljanna zai tafi. Yace da kuma karhancin an hana man sa'ala billah ta'ala wa tashaffa'a bi, duk wanda yayi roƙo don Allah ko ya nemi a bashi beli ya ce to don Allah to a bashi. Hadisi na farko ƙarƙashin wannan babi wanda shine hadisi na 1722, an Jabir radiyallahu anhu qala, daga Jabir Allah ya ƙara ma Jabir yadda ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la yus'alu bi wajhi Allah illa aljanna, kada a roki Allah da huska ce illa aljanna. Duk abin da za a roƙon Allah inda za a ci da huska ce to ya zama to cewa aljanna ce za a roƙo. Shi na mala ya ce fal muhim la tas'alu bi wajhi Allah illa aljanna wa kadhalika ma yuqarribu ila aljanna. Haka nan kuma abin da zai kusatar da kai aljanna. In ka roƙi Allah ka ce Allah ina roƙonka da fuskarka, to ya zama to aljanna ce za ka roƙo ko kuma abin da zai kusatar da kai aljanna. Falaka an tas'alu bi wajhi Allah an najatu minan nar, don haka ka samu ka roƙi Allah ya tsiratar da kai daga wuta in ka roƙe shi da fuska ce. Ka ce Allahumma inni as'aluka bi wajhika an tunjiyani minan nar, ya Allah ina roƙonka da fuskarka Allah ka tsiratar da ni daga wuta. La'annahu idza najal insan, domin idan mutum ya tsira minan nar daga wuta, la budda an yadkhula aljanna, babu makawa aljanna zai shiga. Ba domin ba a samun gida na uku, in ma dai mutum aljanna ko in ma dai wuta. Kuma Allah yana da huska, shi da kansa ya ce maka da kullum man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda a bayan kasa komi da kowa zai kare, amma huska ubangijin ka ita za ta wanzuwa. Don haka inda ka roƙon Allah da huska ta ya zama to aljanna ta zaka roƙo. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi. Hadisin mu na biyu a ƙarƙashin wannan babi wanda yake shine kuma hadisi na 1723. Wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara ma Abdullahi dan Umar shi da babansa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, manista billah fa aizuhu, duk wanda ya nemi tsari don Allah, ya nemi a tsare shi don Allah, to ku tsare shi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai fa idza sta'adha ahadun billah minka fa'izu, ana nuna cewa idan wani mutum ya nemi tsarin ka don Allah kan tsare shi. Illa idza sta'azaka an haqqin wajibin, sai in ya nemi tsarin ka ka tsare shi ga wani haƙƙi wanda yake wajibi. Fa inna Allah la yu'izu, to nan kan Allah bai tsare shi ba, ba za ka tsare shi ba. Law annahu kana maqluban laka fasa'altahu haqqaka, qul a'tini haqqi, faqala a'udhu billahi minka, fa huna la ta'idhu لأن الله تعالى لا يحب العاصي. Misali, akwai haƙƙinka ga mutum, kan nemi shi baka haƙƙinka, sai ya ce a yana neman tsarin Allah da gare ka. To kaga nan ba za ka ce a'a tun da ya nemi ka tsare shi ba, ka tsare shi ba. Amma in ba haka ba, idan mutum ya nemi ka tsare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka tsare shi. Me ya nuni? Ya ce ya'ani ma'anahu idan qala ahadun laka, idan aka samu wani mutum guda ya ce maka a'udhu billahi minka fa'idhu watrukuhu, ina neman tsarin Allah da gare ka, to ka tsare shi, kada ka cutar da shi, ƙyale shi. Kama fa'alat imra'atun zawwajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda matan nan wanda manzon Allah ya aura, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa gare ta, ta ce a'udhu billahi minka.
Don me tana jahilar cewa wannan kalma ba kalma ce wanda ya faɗi ya kamata a faɗi ga annabi ba. Faƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad usti bi mu'adhin alhiki bi ahlika. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ta wuce gidansu. To haka manzo Allah yake cewa wanda ya nemi a tsare shi don Allah, to ku tsare shi. Wa man sa'ala billahi, duk wanda yayi roƙo ya ce don Allah, fa a'tuhu, ko bashi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ya ce law sa'alaka sa'ilun, da mai roƙo zai roƙe ka, faƙala sai ce as'aluka billah, ina roƙonka don Allah, an tu'tiyani kaza wa kaza, ka bani kaza ko ka bani kaza don Allah, fa'adi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bashi. Illa idza sa'alaka shay'an muharrama, sai wani ya roƙe ka ka roƙa bashi wani abu wanda yake wannan abin haramun na, to nan kan fala tu'ihu, kada ka bashi. Misal an yas'alaka yaqulu laka, ko misali mutum ya roƙe ka sai ya ce maka as'aluka billah, ina roƙonka da don Allah ka bani labarin abin da kaka aikata da iyalinka. To kaga wannan haramun ne. Yanzu abin da ya gudana, mu'amalar ta gudana da ka da iyalinka, ka ce ka bashi labari, to sai in ya zama misali irin wannan kam kaga ba za ka bashi labari ba. Don me? Manzo Allah ya ce min husnul islam da mar'u tarku ma la yani. To wannan abin mai amfanin shi san abin da ka gudana tsakaninka da kai da iyali. To duk abin da mutum ya roƙe ka, ka bashi, matuƙar dai abin nan ba haramun na ba. Ko kuma a'a, mutum na wata zalika law sa'ala muharraman wa law sa'alaka billahi la giya ko yayi wani abu wanda yake haramun, to wannan dakka bashi. Amma in ba haka ba, manzon Allah ya ce wa man sa'ala billahi fa'aquhu, duk wanda ya roƙo don Allah, ya ce don Allah a bashi, ko bashi. Wa man da'akum fa'ajibuhu, duk wanda ya kira ku, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karɓa mishi, ango ne ko ba an ganci wani ina neman da Allah ina son mu haɗu gida da kai, ko shago ne ko wani ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma ku karɓa masa. Wa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, manzo Allah ce duk wanda ya muku aikin alkhairi to ku sakanka masa. Yani idan sana'a ilayka ahadun ma'rufan, idan wani yayi maka aikin alkhairi, wata taimaka maka yayi da wani abu, to sai manzo Allah ce shi ma ka sakanka masa, kai ma ka yi masa abin da kaka zaton cewa ga lalle ka ko sakanka mawa ne. Misali, mutumin da ya ɗauko ka ya koya masa sana'a, sana'an nan ɗinkin tela ne, sana'an nan ƙira ce, ko dai abin da ya kama da shi. Ko mutumin da ya ɗauko ka ya koya ma kasuwanci, ya gwada ma da aka sowa da yadda aka sowa, ko mutumin da ya koya ma karatu na addini ko na duniya na boko,